Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na mata da sana'o'insu. Shirin mata da sana'o'insu shiri ne wanda gidan talabijin na Hausa Bakwai ta ɗauki nauyin kawo muku, wanda muke tattaunawa da mata masu sana'o'i kala-kala domin dogaro da kai. Sunana Zainab Suleiman, ni ce zan gabatar muku da wannan shiri a daidai wannan lokaci, inda muka zo za mu zanta da wata mai sana'ar sayar da abinci da kuma kunu. Sai ku biyo mu domin ku ji yadda hirar namu zai kasance da ita. Tsawon shekaru nawa kika ɗauka kina sana'ar sai da abinci da kuma wannan kunu?
Zan samu shekara 15.
Adadin wa'innan shekarun, tsawon shekara 15, wani ƙalubale kika taɓa fuskanta da kike wannan sana'ar taki?
Ni dai alhamdulillahi, na gode Allah da Allah ya bani wannan sana'a, tana min rufin asiri, zan wa 'ya'ya sutura, abu zai taso zan kore wa kaina kewa, zan samu ma na taimaka ne zan iya taimakawa wani. Saboda haka na gode wa Allah da Allah ya bamu wannan sana'a.
Baki taɓa fuskanta wani ƙalubale ba? Abinci, kasancewar abincin siyarwa da kike ko kunu abu ne wanda ba lallai ba ne a ce an dawo da shi ya kwana ko wani abu. Ba taɓa da miki da abinci?
Ayo, kuma dawowa dama wannan ai ba lissafin sa. Dole ai duk dan adam ajizi, dole kana sana'a wata ran zaka ga daidai, wata ran zaka ga ba daidai ba, wata ran zaka yi asara, wata ran ba za ka yi asara ba.
Idan aka da miki da abincin nan naki na siyarwa ko kunu, to ya kike da shi? Sai da shi cinye shi kuke yi a gida ko yaya kike yi da shi?
Ina rabar wa yara kunu, abinci ma da ina rabar da shi, da muka sami gidan kallo kuma sai in dumama in kai. Kuma yanzu ma da yaran suka yi wayo ba sa kaiwa, sai dai kawai bar shi a cinye.
To abincin da kike da siyarwa a cikin gida kike yi? A cikin gida ake zuwa ake siya ko kuma fitar miki da shi ake yi waje?
Wanda Allah ya kawo zuwa siya a gidan, Allah bai kawo ba a fita da shi waje, in Allah bai kawo ma wataran ko naira 1 ba zan yi a cikin gida ba, za a ɗauka a fita da shi talla.
Abincin siyarwa tsawon shekara 15 da kika fara, wasu nasarori kika samu da shi? A wannan ribar ta ki, kasancewar abincin siyarwa wasu ana mushi kallon dai yana da riba daidai gwargwado. Wasu nasarori kika samu da kike wannan sana'ar taki? Wani abu kika taɓa yi wanda in kika kalle shi za ki ji daɗi a ranki cewa da wannan sana'ar taki kika mallaki abin?
Ai ni ba abin da zan ce sai dai mu Allah godiya, tunda abu ya taso na rufa wa kaina asiri, abin yan uwa ya taso na yi wa ƴaƴana bajinta, ai ko ban ajiye ba, alhamdulillah, na yi wa Allah godiya tunda na yi wa yara aure, na yi wa yara sutura, alhamdulillah, a ciki na gode wa Allah.
Wani shawara zaki ba wa 'yan mata da gida dangane da sana'a? Wasu matan suna zaune a gida ba sa sana'ar fari ba sa na baki. Kuma wannan shiri namu mun yi shi ne domin mata na gida su dinga kallo a zaburar da su, wacce ba ta sana'a ta kama sana'a. Wani shawara zaki ba su dangane da amfanin dogaro da kai, su daina dogaro da cewa sai mazajen sun ɗauko sun ba su, kasancewa yadda rayuwa yanzu ta tsanani?
To an ne wa mata shawara, kowace ta tayi ta nemi sana'a, Allah ya bata mafi alheri, Allah ya zaba mana dukkan abin da ya fi alheri a sana'a. Kowace ta nemi sana'a ta yi, ba sai ta dogara ga namiji ba. Abin da namiji ka yi bata ta yi wa Allah godiya, mun bai kaya bata ba ta yi da neman ta.
Shinkafar da kike siyarwa kullum auno miki ita ake yi, ko kuma kina siya kamar misali rabin buhu ko buhu da waken, kina siye su ne ki ajiye su da ki rinka aunowa, kina aunowa a ɗakin ki kina dafa, ko kuma barwa ki ana miki awon shi a kasuwa?
Kullum sai na fita waje na auno. Wata ran ma cinikin ya cuɗe sai ka aikata za ka ba da kuɗin.
Kamar kwano nawa kike dafawa kuma ya ƙare?
Ciniki ba yanda ba yiwuwa, ko ba gaskiya ba. Da mun yi abinci, amma yanzu abinci ciniki ya cuɗe, ba mu abinci a kaso ukun da yanzu ina yin kaso ɗaya, ko ba gaskiya ba. Yanzu dudu zan yi ɗaya da rabi, in ta kuce zan yi kwano da murfi, ba yanda ba na yi. Duk inda yanayin kasuwa ta samu haka za a yi. Ga yanzu ciniki ba irin da ba ne, komai yanzu ya canja yanayin rayuwa. Da abinci muka yi shi kafin yanzu ma an sai da abinci dan talla ya dawo, to yanzu dan talla ma sai kai har la'asar ma bai siyar ya dawo ba. Gani ku a canjin rayuwa ne.
To masu kallo, kuna tare da mu a cikin shirin mata da sana'o'insu, shirin gidan talabijin na Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, wanda take yada shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka da ma nan gida Najeriya. Dangane da yawan rashin kayayyaki, a da ana sai da kayayyaki da a sauƙi, yanzu kuwa komai ya hau, man gyaɗa ya hau, Manjan da kike amfani da shi ya hau, yaji, komai ya hau. To ya kuke yi wajen auna wannan abincin naku? Kuna rage mai yawan abincin ne ko kuma kuna ƙara mai yawan kuɗi ne? Misali yanzu da ana zubin na 50, 20, 30, yanzu an daina gaba ɗaya.
Yanzu an daina zubin 20, 30, 50 ma za a iya bai mutum idan ba zai raina ba. Amma yanzu abinci zuwa 100, 150, 200 shine wanda za a baka na ₦50 ɗin da yanzu shine na ₦100. Yanzu a komai da yake ya juya, yanzu nawa zaki auni shinkafa? Yanzu shinkafa yar Hausa kin sa kin ɗaune ta kwano ɗaya ₦1,200. Sanda kwa muke abinci za ka auni kwano ɗayar Hausa 350. Ba ma dafa yar Hausa, sai yanzu da rayuwa ta canja muke dafa yar Hausa. Ta yar gwamnati muke dafa. To yanzu canjin rayuwa, man gyaɗa yanzu nawa kake siyan sa? Sai ka siye shi 750. Man kwanti sai ka siye shi 650. To kin gani ko ai komai ya canja. Da manja 600, da kwa nawa kake siyan sa dududu?
Ku masu sana'a abinci dai ba kwa wata ƙungiya. To amma me ya saƙonki da gwamnati? Wani kira zaki yi da gwamnati dangane da wannan hauhawar farashin kaya, a ji tausayin talakawa, a sassauta shi ko yaya ne, tunda an ce a ci abincin gidan, to ya kasance an sassauta shi yadda talakan zai iya siya.
Gaskiya to ni me zan ce wa gwamnati? Allah ya bata ikon adalci kurin, ni abin da zan ce kenan.
To mun gode. A nan muka kawo ƙarshen shirin namu na mata da sana'o'insu na wannan lokaci, inda muka tattauna da ɗaya daga cikin mai sana'ar sayar da abinci wacce take siyar da shinkafa da mai da yaji da kuma kunu. A madadin gidan talabijin na Hausa Bakwai tauraruwar al'umma wanda take yada shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka da ma nan gida Najeriya. Ni Zainab Suleiman da na gabatar da shirin nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu.